Koma zuwa littafi ɗaya.
Kamar yana tahowa.
Littafi ɗaya shine Ithafu Sami'i wa Rawi bi Akhbari Shaykh wal Fatawa, wanda Maulana Sheikh Tijjani Sisi, Allah ya kara masa lafiya ya saka masa da alkhairi, ya tara. Shi ma Ithafu Sami'i wa Rawi ne mai shafuka kimanin 100 da
Yana yi.
Shi ma a cikinsa sai na taƙaitu da shafi ɗin farko, shafi 100 farko. Daga cikin shafi 100 ɗin nan sai na yi ƙoƙarin ciro, a yi haƙuri da na a uslubin masu bincike ne, amma a billahi min kalimati ana a taƙaitu da taliƙai guda 10. Shi yasa na ce sai an bar ni na gama da taliki guda 10 daga shafi 100 farko. A haddul masail diniya na Shehu yana yin su nasman wa nasran, yana yin su a waƙa, yana yin su a rubutu. Masail din da Shehu ya warware a diwani, Maulana Shehul Islam Sharif radiyallahu anhu yana ce mana diwanin Shehu radiyallahu anhu karatuttuka ne da ya zo da su, in ya ga karatun ya fi ƙarfin al'umma su ɗauka, sai ya kunshe cikin wani baiti ko cikin wata kasida, sai ya bar shi har lokacin da Allah zai kawo wanda za su buɗe su warware. To, Allah kaɗai ya san adadin masail na addini da Shehu ya tattauna ya warware a cikin asna'in yabon manzon Allah. Wa in kuntum qad zurtumul qarma, wanda babi ne mai zaman kansa. To amma yanzu za mu takaito a hallin masail al-masail diniya a nasru, shi ma a cikin nasru a littafin ɗaya Ithafus Sami'i wa Rawi, shi ma a cikin Ithafus Sami'i wa Rawi a cikin shafi 100 farko kaɗai. Ga malhuzat ba mulahazat daga cikin Ithafus Sami'i wa Rawi. Na farko, na lura Shehu radiyallahu anhu baya saba wa abin da aka sani a wajen malamai a lokacin da zai bada fatawa. Kullum in zai yi fatawa, zai fatawa da abin da aka sani tare da kawo duka akwal, amma zai fatawa da abin da aka sani ne da malamai suka sani. Wannan kuma alamar tumbatsan malami ne, shi ake kira ma rabbani. Mutanen Murtaniya suna da kisan tafsirin Shehu, amma sai in kaga Shehu ya saba da abin da aka sani, to sai inda zarura ta tilasta haka. Wata menene zarura? Kila wata maslaha ta addini, kila wata hujja mai ƙarfi da ta fi abin da aka sanin ƙarfi. Kamar misali a babin ƙabbu, a ciki akwai inda Shehu ya magana akan ƙabbu, da aka tambaye shi a kai, kawai sai ya jero wani ya ce shi ne kaza, wani ya ce huwal azharu, wani ya ce huwal ashharu, wani ya ce huwal mashhuru, wani ya ce alaihi al'amalu. Cikin duk manyan malaman malikiya sai da Shehu ya tattaro ya ce to wannan kuma ya isa hujja ga mai hankali. Dan wannan ne zaka samu Shehu radiyallahu anhu ya yawaita naql daga mudawwana, daga Shurahul Mukhtasar, musamman Shurahul Mukhtasar. Ba wani sharhi na Mukhtasar da wanda yake an samar da shi a lokacin wanda ba a iyo ba a watan lam yahlik radiyallahu anhu fi aqari samawatihi wa istakhraja lana durarahu kamila wa thimarahu yani'a. Babu ko ɗaya dukkan shuruh ɗin nan wanda za ka tabbatar da cewa dukkan su kaman suna zaune ne a zuciyar Shehu radiyallahu anhu, suna baina yadai radiyallahu anhu lokacin da yake tahririn fatawoyinsa. Sannan abin da ya ƙara bani sha'awa, ya ƙara birge ni, ko in ce ya ƙara ruɗa ni, alayya da fasta hakan ayyatan bisi a sheku tarbiyatin am sheku tadrisi طورا تميل إلى تدريس أو نظر طورا وطورا لتسبيح وتقديس، أنت الذي بكلا وصفيك متصف هو مشتهر لله درك يا عدو إبليس. شيء شيخ رضي الله عنه 97، 97 a riƙa wannan cikin 100 na nukul ɗinsa duka daga malaman malikiya. 97 cikin 100 na wanda zai ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, to malaman mazhaban malikiya. Kuma a malaman mazhaban malikiyan ma 97 100 mutanen Maghribul Arab, al-Maghribul Arabi, kila saboda Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Akwai wata latifa da Shehu yake nuna mana a cikin wannan, zan zo kanta in Allah ya yi. Za ka ji Shehu radiyallahu anhu yana faɗi a wani waje a lokacin da yake magana a matsalar salaf, yana cewa kama na fahimu min kalamin a'immatin ladina hasbul muqallidi mithli taqliduhu wa man zada aw istazada faqad afa. Yace wannan shi muke fahimta daga zantuttukan shugabanni, yana nufin malaman Malikiya, wanda ya wadaci mai taklidi, mai koyi, ya koyi da su. Ni abin da ya faɗa a tsakiyar ya ƙarfin baki na ko ai cewa shi kuma haka yayi ko Allah ya kara musu yarda. Wa man zada aw istazada faqad afa. Amma Shehu yakan yi istisna, wato ya saba da wannan ka'idar, kamar yadda na ce, idan wajen ya zama akwai wata maslaha mai ƙarfi da dole sai an yi haka, saboda ƙarfin hujja ko saboda wani dalili, ko kuma saboda kawai wani haske da ya bayyana masa, wani ilimi da dunni wanda yake ba shi laisa maskuran fil kutubi bima fil kutubi kad tati wa tati bima lam yati qattu bihi kitabu. To hada mimma lam yati qattu bihi kitabu. An tambaye shi radiyallahu anhu akan wata mata, ina jin sunanta Hadida, Hadida sai ko wani abu kamar haka. Sai yake cewa inna zawjata in lam tajid nafaqatan wala kiswatan wala mabitan hadhihi almuddata min az-zamani laha tatliqu nafsiha, laha tatliqu nafsiha wala tuhadditha nafsuha. Yana nufin ita matar da Shehu yayi ma wannan fatawa. Wala tuhadditha nafsuha wala ghayruha bi anna talaqa lam yamdi faqad madha shar'an wa ha hiya ta'taddu bi amrin minni fatati ma lam yati qattu bihi kitabu. Ba lokacin wannan warware wannan da bayani mai tsawo a kai. Na san ko ni ne sai shan wuni ya ƙwace lafi microphone a hannuna a warware nan. To wato nan wajen wata mata ce mai gidanta ya ihmalinta, babu haƙƙin kwanciya, babu tufatarwa, babu ciyarwa, babu kowane haƙƙi na aure da aka sani. Sai Shehu radiyallahu anhu ya kira ta, ya ce da ni da waɗannan mu ne shaida, saki kai, saki kanki, mu ne shaida, kuma kada ke ko wani ya ce wannan sakin bai yi ba, ya yi. Shehu ya ce waɗan maza shar'an, ya yi a shari'a. Kaga ka'idar saki ana ta'aliƙinsa ko miji ya ce na ya bawwa wa mace tatliqu nafsiha, ya ba ta dama, shi ne muka sani a takarda ma to ga malam ya ci kasu bihi kitabu. Abu na biyu, Shehu radiyallahu anhu yana wani irin uslubi na tahqiqin mas'ala, sai ya karaɗe ta ta dukkan fuskokinta, ya tsatsafe ta, ya tankaɗe ta, ya cire dussa, ya cire gari a cikin kowace matsala. Idan ta zo zai yi fatawa a kai. Shi ne na kira abin tahqiqul masail wa tarjihur raji'i wa sa'yu ma'a dalil. Wato zai tafi tare da dalili bayan duk ya yi wannan, ya tsatsafen, ya tankaɗen, ya yi komai, zai ɗauki abin da ya fi zama hujja a wajensa. Yana faɗi a cikin Irshadus Sari na ila adad wujubi zakati hari, duk da a ƙarshe ya tafi akan abin da magabatan suka tafi a kai, amma dalilin rubutun ma yake cewa fasa alani ba'du man asarani wa talaba minni al-bahth fi dhalika ilman minhu anni la ata'assab walillahi alhamdu, bal law ra'aytu wujuba zakati fihi lattakhadtuhu madhhaban. Yace wanda ya tambaye ni ya tambaye ni dan ya san bana ta'assubi, in na ga hujja ina bin hujja, ko da ko wane ne yake kan sabanin wannan, ko babana ne Shehu Abdullahi radiyallahu anhu, ko Allah ya kara musu yarda. A cikin Ithafus Sami wa Rawi har yanzu a wani waje yana cewa faqad kana ulama al ajilla taftalifu ara'uhum fiha fi zamani. Wato yana magana akan auraqul naqdiya da wannan takardun na kuɗi, kuɗin takarda, radiyallahu anhu. Bayan yayi tahririn matsala sai yake cewa malamai sun kasance Ra'ayoyinsu suna sassabawa akan wannan. Kawalidi rahimahullahu, ya ce kamar mahaifina bai yadda da cewa akwai zakka a wannan kuɗi na takarda ba, Allah ya masa rahama. Fa innahu qala bi adami wujubi, ya ce babu zakka. Yace walakin fi dalika zamani, ya ce atujawul awraqu qalilan wal fiddatu kathiratu. Yace amma a zamanin babana takardun ɗan kaɗan ne, ba ana mu'amala da takardun, kuma ana mu'amala da zinari da azurfa, kuma an fi yi da zinari da azurfa. Shi yasa ya masu fatawa irin fatawan da aka sani a mashhurul mazhabin maliki, fatawan nus, wa kamar da aka sani a mudawwana ko. Saboda haka ya ce amma ni, wato shi a nan Shehu ya saba da wannan fatawa, saboda yanzu takardun kuɗin su ake amfani da su su kaɗai, an daina amfani da fidda da zahab ɗin. Kuma ya kawo dalilai. Dan Allah ku koma ya tafi sami wa rawi ku ga yadda ya jero masalin ɗin da yasa ake zakka da aswal ɗin malamai kala tara da tarjihin arraji'u minha a cikin wannan matsala. Duk wannan, radiyallahu anhu, tare da tsananta ladabi, tsananta ladabi ga wanda ya saba masa. Wato sai duk da zai ce ra'ayinsa ba shine daidai ba, ba shine abin ɗauka ba, amma zai tsananta ladabi a cikin magana. Misali, a cikin wannan matsalar na fatawan aqwalul maliya, zaka ga yana cewa wala yuqalu anna hadha tasawwurun an al-madhhab al-maliki li qasrihi az-zakata fi an-nuqud wal mawaqi wal hubub wal thimari, lakin al-waraqa ورقة ba na sani da sani na ce waraka, lakin al-waraqa khalafat an an-nuqud haythu lam yabqa illa hiya. Yace alwurku tattabara kenan, alwaraku ta kuɗin takarda kenan, alwariku kuɗin azurfa kenan. Ya za na ce alwaraka da sani na na faɗa. A kar a ce shishigi ne da tsallake iyaka ne a mazhaban malikiya. Ya ce abin da ya faru yanzu, wannan takardun sun maya wajen nukud, wato kuɗi na zinari da azurfa. Saboda haka dole a yi kiyasin su a cikin kuɗi, a cikin zinari da azurfa. Kuma ka san akwai sabanin malaman usul akan illatu zakati fil aqwadi fil naqdi, shin as-samaniya ne ko buƙata ko al'ainiya ne? Wata kasancewarsu kuɗi ainiya, in suka zama kuɗi ainiya to kaga ya zama illa qasira. Wannan kuma karatu ne sai su Shek Munir. Na uku, Shehu radiyallahu anhu lokaci yakan ba da amsa da common sense, common sense, al-fitra, jawabul fitra. Lokacin da aka zo mata tambaya akan bayi, wai yanzu ya za a yi a ce za a iya yin istirqaq a riƙi bayi ko ba za a riƙa ba? Shehu radiyallahu anhu yana cewa fa kaunul garbiyyin al-musta'milin al-kuffar yanfuna wujud ar-riqqi بعد ما كانوا يتجرون بالأحرار على أنهم عبيد لمجرد اللون لا يؤثر في حكم الشريعة والقواعد الدينية ووحي السماء. Yace wannan turawan wai yanzu marasu kunya, munafukai, ina nufin irin su Trump, ba duk turawa ba. Dan sun zo yanzu sun ce mana wai bai halatta a riƙa bawa ba. Yace maganan banza ne. Yace mutanen da jiya jiya suka gama kama ƴaƴa ƴantattu, suna zuwa suna kama su kawai, duk bakin fata a wajen su bawa ne, suka gama kama suna kai su Turai don su gina masu ƙasansu. Yanzu sun cika masu ƙasan, ƙasan ta cika, sun dawo suna zan ce a daina bauta haka na saboda sun ɗauki abin da suke buƙata na masu gina masu ƙasa, wata na ma'aikata. Ya ce wannan ba abin kulawa ba ne, ba abin komawa ta hankali ta kansu ba ne. Kaga wannan jawab ne da fitra, sai kuma mai fitra salima, wanda kazantar Turai, kazantar gabas ko yamma, wato fitran da la sharqiyyatan wala gharbiyya. Abu na uku, Shehu radiyallahu anhu yana insafin abokin saɓani, yana mashi insafi, yana kawo dukkan aqwal a cikin matsala. Misali, zaka ji a cikin Irshadus Sari yana cewa haka aqwala jami'il a'immat, jami'i a'immatil mazahibi fi hadisi fi ma saqati sama'u, haka ya kawo bayani. Sannan a cikin da zaka ji lokaci yana wa'alam annal ulama ikhtalafu fi hadha al-bab ala tis'ati aqwali Sai ya zo ya fara jero su a cikin Irshadus Sari. A na ce to kuma Irshadus Sari ɗin nan fatawa ɗaya ce, fatawa ɗaya ce. Ku buɗe kunnon masu cewa kar a karatu. Fatawa ɗaya ce, malamai 107 Shehu radiyallahu anhu ya ambata a cikin wannan fatawa. Malamai 107, reference littafi littafi 47 ya ambata a cikin fatawa ɗaya ce. Irshadu Sari fi adam wujubi zakati hari, malamai 107 min al'immatin a'la, 107 ya ambata cikin wannan fatawar guda ɗaya. Haba jama'a, haba jama'a, ba wasa ba, ba da wasa za a yi maka tafsirin wannan ilimin, a yi maka jinsin wannan karatun a cikin fatawa ɗaya, a kawo maka maganan malamai 107 da littafi 47. Ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Allah ya kara masa yarda. A wata dinu mawruthun bi ilmi falam yarid abul jahli nihriran salil al akarim. A daga cikin irin wannan misalan kuma, a irin wannan istiqsa'in, shine yadda ya harrara matsalan auren fiye da mata huɗu ƴaƴa a amsan da ya ba wa Sheikh Ahmad Rufa'i namu da muka sani na Okene a cikin watan fatawarsa gare shi. In ku koma ku ga yadda Shehu ya kawo dukkan aqwa da almashhura da al-shafa, dukkan aqwa, sannan ya tarji a ciki, ya watsar da sauran, ya tabbatar da ba za a haɗa fiye da mata huɗu a lokaci ɗaya a matsayin mata ba. Sannan da tura da nukat da tsaki da ya kan kawo a ciki don amfanin masu zurfin ilimi ko masu buƙatar zurfafawa. A ciki yana cewa a cikin fatwa zakatul hari da yake yayi nasminta, yana faɗi: hasarahu Abu Diya wasawi wa ghayru dhaini min dhawi fatawi, kadhaka kullu sharihin al-mukhtasar, kullu kadhaka kullu sharihin mukhtasar, fa qali'an fa mal iyanu kal khabar. Sannan na biyar, dukkan waɗannan fatawoyin, maganganun na Shehu, dukkan shafi 100 nan da na gani, Shehu radiyallahu anhu yana istishhadi da maganar mazajen malamai mabambanta. Ba ga ko waje ɗaya da ya yi istishhadi da maganar wani wanda bai shahara da wilaya ko ma'arifa ko salahi ba. Ko waje ɗaya Shehu bai istishhadi ba sai da waliyai salihai mutanen Allah. Wannan kila ya tuna maka kissan dalilin wallafa Tuhfatul Atfal. A ciki yana cewa a cikin fatwa zakata harin din, misali zan bayar kawai, yana abtabihi suka yi rijul allama bi adamil wujudi ya fahama kamithli za Abdul Karim al Amjad mudarris al ulum wa huwa al as'ad wa mislu za Muhammad al Bambi yau Ahmad Bamba, Muhammad Bamba afwan, alimu til biladi wal waliyu Ahmad Bamba, wa misluhu Alhaj Abdullahi murshidu kulli ghafilin walahi man naza'a al buldana an kulli al bid'a mu'arrifan muza'zi'an hadha madha. Na shida, amanatun naqi. Wato Shehu radiyallahu anhu, wallahi wannan magana ce ga ɗaliban ilimi da masu bincike, doktoci da profesoshi da na ji Maulana yana faɗi. Wallahi in kuka koma rubutun Shehu sai kun turmuza kanku a ƙasa don kunya. Wallahi ba dai ku ne ake cewa wai objectivity da scientificity ba, da duk magana sai ka yi reference, ka mai da shi inda ka ciro da sauransu. To wallahi in ka koma maganganun Shehu sai ka turmuza kanka a ƙasa don kunya. Kai wa kanka hukunci, ka ga yadda Shehu maganar da duk magana da ya nakalto sai ya faɗi ga wanda ya faɗi, ga daga inda aka ciro ta. Baya jingina wa kansa, baya jingina wa kansa maganar kowa. Duk magana sai ya maka reference, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Wannan shine amana, shine dukka cikin ilimi. Wannan shine abin da wai ilimin zamanin ya zo bayan Shehu da shekaru yana ƙoƙarin tabbatarwa, alhali ga karatu an karantar da mu a aikace. Dan Allah masu bincike su koma su duba wannan. Lidarajati annahu yaktafi ahyanan bin naqli an alimin wahid wal hil.
Wata fatawar kawai an kawo ya ce ƙalar bunnani, kawai zai kawo maganarsa, shi ke zai ce ita shi ke ba zai ce kalma ɗaya ba, kuma shi aka yi fatawa. Kuma fa mai tambaya ya fi son ya ji ƙalar shehu akan ƙalar alimin fulan, duk masu wannan tambaya. Amma dan shehu ya ilmantar da mu wani karatu, ya tarbiyyance mu akan wannan usulubi. Ce misalin wannan a fatuwan shi, fatwa fi zakati wa fatwa haka. Sannan wani lokaci zai ma yi ihala kawai, ba sai an baci nassin ba, kawai zai ce a littafi kaza, waje kaza, shafi kaza, waje kaza, shi ke ba sai ya ambaci nassin ba. Kamar yadda ya faɗi a cikin ihala a Jawahirul Ma'ani, yana cewa wa qalib Jawahirul Ma'ani ni maulana kaza kaza al-qutb maktub, kamar yadda aka sani, fil juz'il awwal minhu fi safhati as-sab'ati ashar wa mi'atayn, wa fihi aidan fi safhati ath-thaniyati wa thalathina wa mi'atayn tajidu fi wani ya ce kaza a littafi kaza, kuma dictating yake. Sai a ƙarshe za ka ga shehu sai ya ce wa katabahu Adimul Hazarati Aliyu Sise min imla'i shaykhina kaza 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 kaza, radiyallahu anhu. Kamar yadda ya a zakatul awraqil maliya din da muka faɗa a ƙarshe, sai ya Ali Sise ya ce wa kataba Ali Sise min imla'i shaykhina wa wasilatina ila Allah. A cikin abwabul fiqh la yastashhidu illa bi aqwali al-a'immati ma'rufin, kamar yadda muka faɗi. Amma a cikin fada'il zai kawai ya istishari da amalin salihin, ai bawan Allah wani haka yi, dan haka ya zama hujja. Wannan cikin fada'il ne, ba cikin fiqh ba. Kamar misali da ya kawo a cikin matsalar addu'an fida, addu'a da ake yi na fida ga mamaci da karɓan sadaka, an ba da sadakan a karɓa na fida, radiyallahu anhu. Kawai abin da ya faɗa shine wa kana walidi radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi ya'malu al-fida'a lish-shakhs wa in a'tahu ash-shakhs shay'an yaqbaluhu minhu nahika bihi ilman, nahika bihi ilman. Kawai sai ya tsaya haka. Na tara, yaqtasiru ahyanan ikhtisaran yajma'u kull al-murad inda izdiham al-ashghal. Wani lokaci in zai yi fatawan ba zai wancan tafwilin ba, amma zai wani irin iktisari, wato zai summarizing fatawar ta yadda duk yadda kwakwalwanka zai tuno wani abu daban da wannan ba yadda zai yi tuno. Wani lokaci zai summary din sai ya ce je ka faɗa. Wani lokaci kuma a hakan zai ce a rubuta a aika a haka. Misali, a matan da aka yi da ita za a ba ta ragowar sadakinta, daga baya bayan an ba ta wani kuma ba a ayyana sadakin ba, mu ba a ta zo ta rasu. Shehu radiyallahu anhu kawai ya ce sai dai Ali uktub lahu jawaban anna laha sadaqa misliha wal alfani dakhilan fihi. Uktub lahu jawab anna laha sadaqa misliha wal alfani dakhilan fihi. Shikenan, shi kuma sai je ya fada ya yi references da sauransu. Allah ya kara musu yarda. Haka yayi a cikin fatawan shi a cikin zawajin sirri radiyallahu anhu, ko nikahu sirri. Kawai abin da ya faɗa shine nikahu sirri mamnu'un wa man tazawwaja bi shahadati adlaini kharaja min nikahi sirri. Nikahu sirri mamnu'un wa man tazawwaja bi shahadati adlaini kharaja min nikahi sirri. Shikenan. Sai na ƙarshe na 10, radiyallahu anhu ya faɗa a cikin watan al-isharat wal lataif, wanda yake ka san bayanin ba zai cika, dole sai an kawo shi cikin jawabin fatawoyin su, za ga yadda yake isharori raqa'iq daqa'iq, radiyallahu anhu wa arda. Na ba da misali ɗaya kawai, yana cewa fi man la yukmilu ruku'ahu wa sujudahu, mutumin da yake sallah amma in yi ruku yana ɗagowa sai ya sauri ya koma. Yace ai wasu ƙananan mutane ne, watan ƙananan almajirai ne wanda farkon farkon wusulinsu idan suka sami wasunsu, in suka sami wannan, to halin da suke samun kansu a lokacin sujada na shuhudi da tanazzul na abubuwa na Allah subhanahu wataala shi yake sa sun ɗago sai su sauri su koma saboda ci gaba da jin daɗin abin da suka samu a cikin halin sujada din. Shine yake cewa wa rubbama tahdara ba'd al-asagir azamat al-lahi fi ruku'i was sujudi fakadat ruhuhu فبادر إلى الرجوع من الركوع أو السجود بسرعة من غير بطء، رضي الله عنه وأرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.